Ma kallon kyamara.
Sunana Yushau Idris Umar, kuma ni ne assistant director na wannan kuma script writer na wannan fim na Wata Nahiya. A gaskiya wannan shiri ya zo da abubuwa kamar yadda kuke gani na sauye-sauye daga yanayin yadda ake ɗaukan fina-finai na Hausa, kuma ina alfahari musamman da wannan sin ɗin da kuke gani daga bayanmu. Ina mai baku albishir ɗin cewar hakika so mun taɓa ne daga cikin abin da Wata Nahiya ya ƙunsa. Wannan shine, nagode ƙwarai.
To gashi yanzu mun zo mun ga yadda ake ta fama, kamar abin an ɗauko wani fasali wanda ya kama da abin da ake kira kidnapping. To wannan fim gundarin labarin ina da sami ake so a nuna mai kallo?
Idan aka ce da al'umma gashi za a ba su labari na Wata Nahiya, to kasi zaton cewar za su ga abu ne guda ɗaya. Abu ne wajen irin abin da ya shafi al'umma kala-kala, irin abin da ya shafi al'umma za mu iya cewa sama da 100 wanda shi fim ɗin yake tattare da shi. To wannan irin abu ne wanda yake faruwa a cikin al'umma, don haka a cikin wannan nahiyar ma kuke ganin sa kamar haka.
Kuna tare da Tijjani Usman Faraga.
To Tijjani Usman Faraga, ga wannan fim wanda gaskiya ganin yadda abubuwan suke gudana, fim ne wanda ya taɓa ɓangarori daban-daban, gashi kuma ya ci sunan nahiya. Wanne role ko kuma in ce wanne abu kake takawa a cikin wannan fim?
To farko gyaran da zan maka, sunan wannan fim Wata Nahiya. Wata Nahiya da kake gani ya ƙunshi abubuwa ne da yawa, misali sun kai 100 a abubuwan da suke faruwa musamman a nahiyar mu ta Afirka gaba ɗaya. A rashin zaman lafiya ne, rashin tsaro ne, masu ɗauke mutane ne, masu yankan mutane ne, shugabanni marasa adalci ne, shugabannin jama'a ne da suke ƙauyuka. Duka ya danganci abubuwan da yake cikin wannan fim mai suna Wata Nahiya. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da na faɗa. Ya ƙunshi cin amana, ya ƙunshi zamantakewa, ya ƙunshi auratayya, ya ƙunshi sanayya da aiki tare tsakanin ƙabilu daban-daban. Wannan fim kenan mai suna Wata Nahiya.
To masha Allah, abokan aiki, mai suna Wata Nahiya. Wai wannan fim menene dalilin da yasa kai nazari kaga ya kamata a samar da wannan fim?
Kamar yadda ke gani a bayana haka, abin da yake faruwa yanzu a arewacin Najeriya shine rashin zaman lafiya, yanda ake kidnapping ɗin mutane, ake abubuwa. Duk da haka fim ɗin ba akan iya wannan abin ya kunsa ba. Mun taɓa rayuwar mutane kala-kala na auratayya, zamantakewa da al'umma, da kuma yanda shi mai garin a cikin fim ɗin yake yin kama karya na da kuma halin ko in kula da mutanen shi. To yana cikin abin da ya sa muka yi tunani muka shirya wannan labari a haka.
To Ali Suleiman, shi wannan fim yaushe ake tunanin zai fara riskar mai gani mutane gama gari?
Insha Allah a wannan watan muke tunani za mu fara sakin sa a gidajen TV ko station na gidajen station na satellite insha Allah.
Kamar to a Shanshani, kai daga jin sunan akwai artabu da yawa a cikin wannan role da kake playing, in ji Bature. Muna zuwa maka tarar masu garkuwa da mutane sun zo sun cacinbe ka da bindigogi da babura.
A'a, masu kwaikwayon masu garkuwa da mutane.
Masu kwaikwayon masu garkuwa da mutane. Yawa, da bindigogi da baburan sama da maitan. Yawa, sun same ka, sun da bebe ka, sun yi gaba da kai. Wai abin yau kana?
To a ka san shi yanayin yadda labari yake zuwa. Kusan shi dama dai wannan labari labari ne wanda shi marubucin ya kirkire shi a matsayin irin zamantakewar da take tsakanin wasu a masarauta, kuma musamman wanda Allah ya dora musu wannan nauyin bisa kaddara. Na farko abin da ce bisa kaddara, domin har kullum ya kamata ita al'umma ya zama na mutane za su riƙa jagoranta ta mutane masu ilimi na addini da kuma na zamani. To kasancewar duk babu wannan abubuwan, kusan role ɗin mu da aka ce mu hau mutane ne da suke buƙatar samun kuɗi. To dalilin wannan kuma tsakaninmu babu amana. To haka dai abubuwa suka yi ta gudanawa tun a farkon labarin har zuwa yanzu, wanda muka zo muka ƙara a season na biyu kenan, wanda yawan aure saki aure Da auri saki da shi mai gari yake yi, na samu na dafe ɗaya daga cikin matarsa wanda ya wace saka. To kuma wannan dalili ya sa duk da dama an ƙulla auren bayan da addini yake so ba, to amma ni da yake Allah ya sa na ɗan fi mai garin tsoron Allah a fim ɗin, ni na san abin da za a yi ba daidai ba ne.
To shi da kawa gurgurdan misali.
Yawwa, saboda haka shi yasa da yarinya ta zo, na ga ta zo waje, ita ma ta ga waje, muka ga ya kamata mu zama mu lafiya. To wannan dalili yasa shi ya shirya min wannan kitimarmura ta masu kwaikwayon a ɗauke mutane su zo su ɗauke ni. Saboda abin da yasa kuma aka kawo wannan, na sani shi marubucin wala Allah ya yi tunani da halin da duniya take ciki yanzu na rashin tsaro da kuma yadda ake garkuwa da mutane, a ce ko a kawo kuɗi ko wani abu ire-iren wannan abubuwan.